أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri mai suna Hasken Shiriya, wanda Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Sheikh Abdulrahman Adam yake gabatar mana. Akarmakalla, salamullahi alaikum.
Assalamu warahmatullah, Malam Abdullah.
To malam, muna muku barka da isuwa.
Sannu kuma.
Alhamdulillah. To masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri din, wanda kafin mu tafi cikin shiri din za mu ƙara isar da ta'aziyyar mu zuwa manzon rahama da iyalan gidansa da manya-manyan malamai na wannan makaranta ta Ahlul Baiti alaihi salam. Sannan kuma muna ƙara isar da ta'aziyyar mu zuwa ga al'ummar musulmi baki ɗaya dangane da wannan waƙi'a ko haditha da ta faru cikin wannan wata, wanda aka yi wa iyalan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam a filin Karbala kisan gilla, wanda malam ya ɗauko mana salsala ta shi wannan bahasi ɗin, wanda muka zo daidai inda malam ya fara yi mana bayani dangane da aiko da wasiƙa wadda Mu'awiya ɗan Abi Sufyan ya zuwa Imam Hussein alaihi salam, wanda Imam Hussein ya fara ba da amsa ɗin wannan rasala ko kuma wannan wasiƙa da ya aiko ya zuwa shi kenan. So da haka za mu koma wajen malam domin jin ƙumshi da cikin wannan wasiƙa da Imam Hussein ko jawabi da ya ba shi Mu'awiya kenan insha Allah. Malam, mun sake dawowa zuwa gare ku. To akarmakalla, mun ji kun fara yi mana wasiƙa bayan da shi Mu'awiya ya ɗauki matakai daban-daban ɗaya bayan ɗaya na ganin cewa tun bayan gana ta sirri da wadda bata ci nasara ba, aka kai kuma ga aiko wasiƙu ga gwamnoni, sai ya zama cewa su ma duk dai ba su haƙaƙar abin da ake buƙata ba. To yanzu sai shi Mu'awiya ya ɗauki a mataki na kusan ƙarshe za mu ce, na cewa yanzu ya fito zahiri bayan ya gama bin duk hanyoyin da za a bi don cimma abin da yake so. To insha Allah za mu zo mu ji wannan amsa da kuma wannan jawabi da shi Imam Hussein alaihi salam ya maida kenan insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين، وصلى الله على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Abdullahi, kamar yadda kuka ambata a jiya, mun tsaya a gaɓar da take ambata mana yadda ya kasance bayan Mu'awiya ya sauke Marwan ɗan Hakam, sai ya kasance ya ɗora Sa'id ɗan As da unwanin ya sama masa mubaya'ar mutanen Madina ta dukkanin hanyar Sawa'un ta dace ko bata dace ba, ta yi daidai da shari'a ko bata yi daidai da shari'a ba.
ko ta halin ƙaƙa.
Sannan ya rubuta masa wasiƙu zuwa gurin mutum huɗu, wanda daga cikinsu akwai Imamu Husaini. Sannan ya umarce shi da cewar kar ya kasance ya yi mu'amala da su wadda za ta kasance ta samar da fitina ko rashin fahimta. Daga ƙarshe kuma ya yi wa shi kansa Imamu Husaini wasiƙa khassa tasa ta shi Imamu Husaini, wanda muka ambaci me shi Mu'awiya ya rubuta a cikin wannan wasiƙa ɗin, wanda muka zo daidai gaɓar da ya kasance Imam Husaini yana ba wa Mu'awiya amsar abin da shi Mu'awiya ya rubuto masa. Malam Abdullahi, kafin mu ɗora daga inda muka tsaya, gabaki ɗaya ita wannan haditha ɗin ta abin da ya shafi waƙi'a ta Karbala, ire-irenta da ita da ire-irenta Abin da yake da gayar muhimmanci, ita kanta tana da muhimmanci mutum ya santa, ya san me ya faru, ya san yadda abubuwa suka kasance da irin abin da ya zo a ƙarshe, dukansu yana da gayar muhimmanci. Amma abin da ya fi wannan muhimmanci shine dirasa ɗaya bayan ɗaya, nukuta bayan nukuta, gaba bayan gaba na abubuwan da ya kasance sun faru a dukkanin ɗarafofi ɗin guda biyu. Ba don komai ba domin mutum ya kai ga natijar da za ta kasance masa, ya ɗora ita wannan natijar kan ma'ayir, kan ma'aunai na shari'a, ya ga cewar ta yi daidai da shari'a. Idan duk natijar da ya kai gare ta, in ya ɗora ta akan mahanga ta shari'a, ya ga ta yi daidai da shari'a, to sai ya kasance ya karkata zuwa ɓangaren da wannan natijar ta fito. In ya kasance natijar da ya kai gare ta ɓangaren Imam Hussein sai ya kasance ta yi daidai da shari'a, to mai hankali da ilimi yake hukuntawa sai ya karkata abin da ya kasance ya yi ɓangaren Imam Hussein. In kuma ɓangaren Yazid, Mu'awiya ne, shi ma sai ya kasance haka. Ba don komai ba domin ya kasance ya ɗauki wannan ya kasance masa wata kamar wata muƙaddima wadda za ta kasance ya yi aiki da ita gurin kaiwa ga sa'adarsa duniyarsa da lahirarsa. Duk da cewar ba a kowace hadisa ba ne ko kuma juz'i na kowace ko kuma kowane juz'i na kowace hadisa ne yake da guri ko kuma maurid na cewar za a yi wani aiki, sawa'un ko faɗi ne ko kuma aiki ne a aikace, sawa'un ɓangaren ibada ne ko mu'amala ba ne, ba kowane ɓangare na hadisa ne yake da wannan maurid ɗin ba.
Na'am, zai fito da wannan, eh, na'am.
Amma menene, ko da ba shi da wannan maurid ɗin, balantana wa'insu gurare da dama akwai maurid ɗin da za ka aikata, ko da ba shi da shi, mujarradin mutum ya yi itikadi ko kuma ya sani wannan ilimi ɗin, ko kuma ya ji zuciyarsa ta karkata zuwa wani guri, to wannan karkatar ko wannan a kowace dai mustawa ce daga cikin wa'annan yana da tasiri a abin da ya shafi sha'anin rayuwar mutum, sawa'un na wancan zamani ɗin ne ko na wannan zamani ɗin ne, abin da ya shafi menene imaninsa da kuma sa'adarsa duniyarsa da lahirarsa.
Eh.
Kar mutum ya ɗauka cewar wani abu ne wanda ya kasance ya huce ko kuma wanda ya shafi abin nan magabata, ko kuma ya ce ba shi da daur a cikin rayuwarsa.
Wasu can daban, eh.
Ba abin da ba shi da menene daur a cikin rayuwarka, ko da da mujarradin ba ma imani ba, mujarradin sani ne kawai yana da daur a cikin menene rayuwarka da kuma menene sa'adarka.
Na'am. To. Na'am.
Don haka yake da gayar muhimmancin da zai kasance dirasa ɗaya bayan ɗaya da tasarrufin da suka yi da abin da ya faru, shi zai fito da haƙiƙanin zatinsu kamar yadda muke ta ambata, da kuma yadda suka yi mu'amala da abin da ya kasance fiyayyen halitta ya tafi ya bar mu a kai, da yadda ya kasance sun san wannan abin masadar ɗin kenan, da kuma yadda ya kasance sun yi amfani da wannan masadar ɗin gurin tafiyar da rayuwarsu da rayuwar wanda ya kasance suna jagoranta. Saboda hakan kai ma yana da tasiri ga rayuwarka kamar yadda ya kasance yana da tasiri ga rayuwar wa'ancan wa'anda suka gabata. Ta yaya za mu tabbatar da haka? Ta yadda za ka ga cewar ko a cikin rayuwar mu ta yau da kullum, abin da ya shafi masu koya da masu koyarwa, muƙaddara malamai da kuma 'yan uwanmu ɗalibai, za ka ga cewar suna kafa kamar shawahid, suna kafa dalilai da ba da misalsalai da rayuwar wa'annan magabata ɗin.
Na'am malam. Dalilai.
Daga lokacin da ya kasance ana kafa misalsalai, ana kafa shawahid, ana ambatan tarihi wanda ya kasance sawan ɓangaren salbi ne ko kuma ɓangaren tabbatarwa ne ko kuma ɓangaren korewa ne, ɓangaren mai kyau ne ko kuma mara kyau ne, meye natijar da ake so a kai gare ta shine mutum ya yi koyi da wannan al'amari ɗin.
Na'am malam.
Idan gurin mai kyau ne ya kasance ya karɓa, ya iya aikatawa ko kuma ya sani ko kuma ya siffanti da wannan.
Na'am malam.
In kuma ɓangaren abin da ya kasance mara kyau ne ya kasance ya bari, ya nisanta, ya kasance masa darasi domin kai ya faɗa irin hatsarin da ya kasance magabata sun faɗa. To kaga dukkanin wannan ɓangare ɗin da irin wannan unwani ɗin, bi ma'ana maza suna da tasiri kenan.
Na'am.
Ma damar
Wato shi yasa ake shirya kenan irin waɗannan barnamij don ƙara haskaka masu al'umma da masu kallo su san cewa ina ne suke tafiya ko ina ne suke fuskanta a rayuwarsu.
sahih sahih ahsantu. Madamar ya kasance Malam Abdullahi ana iya sanarwa, malamai suna sanarwa da ɗan uwa ɗalibai suna sani daga gare su da irin wannan unwani ɗin, da irin wannan siffa ɗin, da irin wannan manhaji ɗin, to bi ma'ana maza yana da tasiri a rayuwarsu kenan.
Na'am. Ahsant. Eh.
Irin wannan tasiri ɗin su gurin aiki ne ko kuma gurin kar a yi ne, shi kuma yana da menene, yana da alaƙa, yana da Na'am, yana da alaƙa da menene sa'adar mutum duniyarsa da lahirarsa.
Na'am. Eh.
Saboda menene? Duk lokacin da mutum ya wani aiki, sawa'un a mahallinsa ne ko ba a mahallinsa ba ne, mai kyau ne ko mara kyau ne, ijabi ne ko salbi ne, wannan aiki din zai kasance ya same shi gobe kiyama, kuma zai ga tasirinsa tun daga wannan duniya din har gobe kiyama. Don haka dole ya kasance dirasa da irin wannan unwani din da irin wannan siffa din ita ce take da aulawiyar da zai kasance mutum ya gabatar da ita akan dukkanin wani abu wanda ya kasance ya shafi wannan masail din ko kuma irin wa'annan ƙadiyoyi din ko kuma irin wa'annan waƙiyoyi din.
Na'am.
Ba mujarradin mutum kawai ya san tarihi ba.
Wato ba kamar yadda wasu misali yadda suke ganin irin waɗannan bayanai da kuke yi, suna ganin kamar an zo ne don a zagi wasu ko a cin mutuncin wasu.
La, la, la.
Na'am.
Hadafi na asali na asasi shine mutum ya samar wa kansa mauƙifi gaba ga wa'annan haditha ɗin da wanda haditha ɗin ta faru a kansu da wa'anda ya kasance da su ne gagga-gagga gurin samar da wannan haditha ɗin, ya kasance ya san menene mauƙifi ɗinsa a gaba gare su, ta yadda zai kasance ambatan abubuwan da ya faru daidai da yadda ya faru, babu daɗi babu ƙari a yadda ya kasance al'amari ɗin ya faru.
Na'am. To.
Wannan ba yana nuna cewar mutum an zage shi ba ne ko kuma an munana masa ba ne ko a'a.
Na'am malam.
Hadafi na asali na asasi, kai ka san meye mauƙifinka gaba ga wannan abin da ya faru, me ya kamata ka yi, wace irin alaƙa ya kamata ka samar tsakanin ga dukkanin ɗaraf ɗin biyu.
Wasifar da ta hau kanka, eh, na'am malam. Ahsant.
Akwai wanda ya kasance da nassi na Alƙur'ani ta hanyar fiyayyen halitta ya yi nuni da cewar menene, ka yi tamassuki da shi, ka yi riƙo da shi.
Ahsant.
Riƙon da wace ma'ana?
Eh.
Ba da unwanin kawai cewar misali a ina son sa, ina yaban sa, ina maili ga shi jikan fiyayyen halitta ba ne da sauransu.
Wane, eh.
A'a, na'am, wannan ma yana nan a mahallinsa kuma ana son haka. A'a, tamassuki da ma'anar idan aka koma yanda ya kasance shari'a ta bayyana wannan tafsirin tamassuki din da ya zo a cikin ruwaya daga fiyayyen halitta.
To. Na'am. Wato koyi da su da bin abin da suka koyar.
A san koyi da su, koyi da wace irin ma'ana ko kuma riko da wace irin ma'ana?
Na'am malam. Ahsanta malam.
Riko ta hanyar mutum ya kasance ya koma gare su komawa ta gaba ɗaya, komawa da ma'anar komawa ta haƙiƙa.
To.
Sannan ya kasance ya karɓa daga gare su karɓar da zai kasance da ma'anar ya karɓi jauhari ɗin, ba na ma'anar kawai ya gani ana yi ba shi ma ya koya, ko ya gani 'yan gidansa sun ta.
Wato i'tiqadi da kuma af'ali kenan za mu ce.
Kafin mu zo af'al ɗin, karɓa ɗin bi ma'ana maza ba wai mutum kawai ya gani ana yi ba ko ya ga magabatan sun yi ko ya daidai da malamin su ba.
Na'am malam. To.
A'a, karɓa bisa basira, karɓa bisa ilimi.
Na'am malam. Ahsant.
Idan ya kasance ya yi karɓa da irin wannan unwani ɗin, to zai kasance misali ita wannan karɓa ɗin ta kasance bisa i'tiqadi aka yi ta kenan. In ya kasance bisa i'tiqadi, zai kasance yana da imani da ita.
To, eh.
Imaninsa zai kasance misali ba wani abu da zai zo ya kasance ya kawar da shi daga wannan, ya girgiza shi daga wannan.
Ya girgiza shi ko, na'am malam.
Idan ya kasance ya kai wannan marhala din, to zai kasance dukkan abin da ya kasance ya shafi rayuwarsa ta ɓangaren ibada ko mu'amala ne, zai rinka ruju'i zuwa gare su, kuma zai kasance ya yi shi menene daidai da yanda ya kasance su wa'annan bayan Allah din sun koyar da shi ko kuma sun sanar da shi ko kuma sun yi wasici da a aikata, ta yanda zai kasance manhajin da fiyayyen halitta ya tafi ya bar al'umma a kai tare da umarnin cewar a koma gare su a yi riko da su domin mutum ya ci gaba da tabbatuwa akan wannan manhaji din, in ya kasance tun wancan lokacin yana nan ko kuma ya kasance baya nan ko bai fahimci qadiyya din ba ko mas'ala din ko addinin ba ko mazhaba din ba, daga baya ya fahimta, sai ya kasance misali yanzu ya san abin da ya kasance dole ya sani domin ta hanyarsa ne zai sauke abin da ya hau kansa na takalifi.
Allahu bisa yaƙini. Na'am malam. Sallallahu alaihi wa sallam. Ahsant.
Wannan irin wannan kaga idan ya san wannan, zai kasance misali ya iya sauke abin da ya hau kansa, sannan kuma ya kasance wanda zai kasance dalilin kaiwa ga sa'adarsa duniyarsa da lahirarsa. Amma idan ya kasance misali ya san wani abu wanda ba wannan ba, kuma ya yi irin wannan mu'amalar da ake so ya yi ta inda ya kasance an umarce shi ɓangaren da aka yi wasici ko kuma aka yi masa wasiya kenan, to zai kasance misali bai yi abin da ta'abirin malamai ya aikata abin da yake ake so ya aikata wanda a zahirinsa mai kyau ne, amma da abin da ya kasance tun asalinsa batil ne. Kun fahimci maganar malam?
Na'am malam. Na'am gata malam.
Ya kasance yanzu ana so ka yi sallah, kana so ka yi azumi, ana so ka yi abin nan, shi wannan unwanin sallah da azumi da sauransu din, kaga ai zaka ga abu ne mai kyau.
Ƙwarai.
Amma sai ya kasance mutum ya koyo kaifiyar yadda zai yi wa'annan abubuwa din daga wani abu wanda ya kasance batil, daga abin da ya kasance ba a mahallinsa ba da sauransu.
Eh. Wal iyazu billah. Na'am.
To don haka zai kasance ba zai iya kaiwa ga natija ba, ko da wannan abin a zahirinsa ko kuma a surarsa ko kuma a sunansa ya kasance abin da ake so ne, ko kuma irin sunan abin da ake so ne, ko kuma abin Da aka umarce shi ne, amma tun da ya karɓo shi daga gurin wanda ba a mahallinsa ba, to ba zai kai ga natija ahsanto, to ba zai kai ga natija mai kyau ba, ta yadda zai kasance ba zai iya ada ɗin shi ba, zai iya imtithal ɗin shi ba, ba zai iya ba da shi da irin kaifiyar da ake so ba.
Na'am, wanda ba shi aka ce a karɓa da gare sa ba. Na'am, yadda na'am, Hassan. To, eh,
Ko da ku a surarsa za a iya cewa irin abin da aka ambace shi, aka umarce shi da shi ne, ko kuma a sunansa a ce irin abin da aka umarce shi da shi ne, amma sakamakon bai karɓo ainihin jauharin yadda ake so a yi shi ba, daga inda ake so a yi shi ba, sai ya kasance bai iya matsala shi, bai iya aikata shi yadda ake so a yi shi ba.
eh, Aka ce eh, ya samu kalal.
Kaga kenan daga ƙarshe ba zai kai ga natijar da ake so ya kai gare ta ba.
Wato na'am, ba zai rufe idonsa ba ya ce a ai ce da almuhimmi a yi sallah. Ya ce ai ita sallah ake so.
La, ba haka bane. Ba wannan, ita wannan sura ɗin ta gaba ɗaya ko kuma suna ɗin na gaba ɗaya, na'am, yana shi ake da ma'ana, amma tun da ya kasance ba a yi irin kaifiyar da ake so ba, to wannan surar da kuma wannan sunan na gama gari ɗin ba zai ba da ma'ana ba, saboda ba a yi shi menene ba da kaifiyar da ake so ba, ballantana ya kasance a gurbin da ake son sa ba.
A eh, shi na'am, ne. Ahsantum malam.
Wannan shine a taƙaice wanda yake da gayar muhimmanci gurin idan ya kasance ana ambata irin wa'annan hawadith ɗin, to abin da ya kamata mu mai da hankali a kai kenan.
Muna godiya sosai insha Allah. Na'am. Ahsantum malam.
Malam Abdullahi, don haka da sai ya kasance daga bayan shi Mu'awiya ya rubuta wa ya umarci Sa'id dan As, bayan ya rubuta wa'annan wasiƙoƙin guda huɗu, da ta Imam Hussein, da ta Abdullahi dan Abbas, da Abdullahi dan Ja'far, da Abdullahi dan Zubair, ya umarce su ya kai musu.
Akramakallah.
Sai ya kasance kuma da akwai wata wasiƙa khassa da ya kasance shi ta Imam Hussein, wanda muka ambaci cewar ya ambata masa cewar yanzu al'amari ya zo wata gaba wanda ya kasance ta dangane da Imam Hussein.
Ta Imam Hussein ce.
Kaga da ma'ana ita ce ta khalifanci kenan wanda muka ambata jiya. Dan haka dole sai ya kasance ya tuntuɓi Imam Hussein, wanda yake tunanin cewar da ƙaulin shi Mu'awiya cewar Imam Hussein baya da ragaba akan wannan al'amari din. Al'amari din a nan abin da yake nufi ita ce na'am, ita ce khalifanci din kenan.
An kore, an fitar da shi kenan. Na'am.
Har ma yake cewa wanda suke da mutane wanda suke da haƙƙin a cika musu alƙawari su ne waɗanda suka yi mubaya'a ga wani wanda ya kasance irinka. Yana nufin menene?
Allah Yazidu inna lillahi.
Ɗansa kenan, wanda za mu yi amfani, za mu ambaci irin yadda ya wasafa Yazid a nan gaba, da irin kuma yadda ya kasance Imam Hussein ya ƙara ba shi amsa ta wata hanya ɗin daban.
Na'am.
Sannan sai ya kasance ko kuma ta hanya ɗin daban, anan ina nufin ta wata hanya ta hakaito irin hawadis ɗin da suka faru a tarihi banda wannan hanyar da muka ambata. Sannan sai ya kasance Imam shi Mu'awiya ya ambaci irin wannan siffa ɗin da ya kasance Yazidi yake da ita, wadda ya ce irin ta Imamu Husaini, wa iyazu billah, wanda ya kasance kwata-kwata ba haka bane. Yake cewa irin abin da manzila da sharaf ɗin da ya kasance Allah ya saukar masa, har ma yake wa Imamu Husaini cewar ya ji tsoron Allah, kar ya kasance ya mai da al'umma zuwa ga fitintunin da suka gabata, sannan kuma ya yi duba zuwa kansa da addini da al'ummar mahaifinsa, kar ya kasance ya bi bayan waɗanda ya kasance ba su tsoron Allah. Duka waɗannan su ne kamar wasiƙar madmuni, ko kuma ba ma madmuni ba, su ɗin ne wanda ya kasance Mu'awiya ya turawa Imamu Husaini, wanda mun ɗan tsaya a kansu a waɗansu 'yan nukutoti daban-daban a ciki, wanda za su bayyana mana ko za mu kai ga natijar cewar kwata-kwata wanda ya irin waɗannan maganganu ɗin ga Imamu Husaini, to za mu ga cewar ɗayan biyu ne: ko dai ya jahilci wane ne Imamu Husaini, ko kuma a'a, ya yi bisa san rai ne domin yana da wani hadafi a ƙarƙashin wannan, a bayan wannan.
Ya. Ƙwarai. Ɗaya kenan. Eh. Na'am. Ahsant.
Sannan kuma wanda ya kasance shi ma ya yarda da irin waɗannan akwal ɗin na Mu'awiya, har ma ba mamaki zai iya kafa hujja da su, ba mamaki ma zai iya musu duba duba na kyawu a zahiri, tare da kafa hujjoji a waɗansu ɓangare ɗin, ya rinka nuna cewar ai ga irin mu'amalan ma da Yazid yake yi wa Mu'awiya, to afwan, Mu'awiya yake wa Imamu Husaini.
Mu'awiya yake.
To ɗayan biyu ne: ko dai ya kasance bai san haƙiƙanin zatin Mu'awiya ba, ko tare da bai san haƙiƙanin zatin Imamu Husaini ba tun daga kafin haihuwarsa ma har izuwa wannan lokaci ɗin da ake yin magana, ko kuma a'a, shi ma ya sani, ya san cewar Imamu Husaini bai cancanci ba, shaksiya ce da za a yi mata magana irin wannan ba.
Na'am. Imam Hussein.
Bal ita wannan abubuwan da aka faɗa wa bilkhusus abin da ya shafi wai mutum ya ji tsoron Allah, ko ya jahilci Imam Husaini, irin wa'annan maganganun a ce wai Imam Husaini ya ji tsoron Allah, ya kalli al'ummar kakansa, ya kalli addini da sauransu, ai Hassan
Ya jahilce kenan. Na'am. Na'am. Kuma da wani kamashi. Ya tashabu, yani ya kamanta shi.
Ya kamanta shi da wani. Wannan yake nuna cewar bai san sirarsa ba, bai san zatinsa ba, bai san yadda yake mu'amala da masadar na shari'a ba, da ita kanta shari'a, da kuma yadda yake kallon wannan al'ummar, da kuma irin wazifar da yake kansa ma wadda Allah ya dora masa ta hanyar fiyayyen halitta ga ita wannan al'umma din, da kuma irin hukuk ɗin al'umma ɗin, haƙƙinsa da yake kan ita wannan al'umma ɗin, wanda yake nuna cewa duk wanda ya samu mawkifi ko ya yarda da irin wannan aqwal ɗin ko ibarat ɗin na Mu'awiya, to bai san wa'annan dukkanin shaksiyoyi ɗin guda biyu ba. Me Imam Husaini yake ba shi amsa? Yake ce masa yawa Mu'awiya raddi, raddi ihtijaj, raddi wanda ya kasance raddi na dalili, wanda wannan dalili din ya shanye dukkanin wa'yansu idana, wa'yansu zalunci wanda ya kasance Mu'awiya ya yi ta hanyar kisa. Wanda wannan yake ƙara fito da menene shaksiyar Mu'awiya. Kuma sannan sharaɗin, kamar yadda muka ambata, na Imamu Hassan da yawa Mu'awiya na cewar kar a yi kowa ya kai ga haƙƙinsa na daga sahabbai da kuma shi'ar Imamu Ali, yake yin nuni da cewar ashe Imamu Hassan ba ya ambaci wa'annan sharaɗoɗin ba ne abathan ba ne. A'a, ya ambace su ne sakamakon akwai misdaƙi, akwai ya san ana yi kuma za a ci gaba da yi, don haka ma ya ambace su. Kuma wannan yake ƙara tabbatar da menene faɗin Imam Hassan, Imam Hussein a nan guri ɗin yake ƙara tabbatar da sharaɗin da Imam Hassan ya yi ashe a mahallinsa yake.
Kuma gafarta malam, wani abin lura a nan shine wanda shi misali Mu'awiya kafin misali ya rubuto wata wasiƙa ya zuwa Imam Hassan, kamata ya ambaci wancan sharuɗan inda bai take ba kenan.
Ya ambace su. Ai Malam Abdullahi ba zai iya ambace su ba, saboda idan ya ambace su kaga kamar zai lazumta wa kansa wani abu wanda shi yake ƙoƙarin sai ya kawar da shi, yake inkarin shi.
Yanzu ba su ake zance ba kenan. Yanzu sabon abin nan ne.
Eh, duk ya manta da wannan.
Ya Allah.
Malam Abdullahi, sai Imam Hussein yake nuna masa, yake bashi shawahid, yake tuna masa yanda ya kasance ya kashe adadi na sahabbai waɗanda suka kasance masu ibada.
Akramakallah. Ya Allah.
Daga cikinsu ya ambata masa kamar akwai sahabi wanda ya kasance Amru dan Hamq, ya ƙara masa da Abdullah dan Yahya Alhadarami, wanda ya kasance duk ya kashe su. Sannan ya ƙara masa irin haƙƙi wanda ya kasance yana kansa na Ziyad, wanda ya kasance ɗan Ubaid Ar-Rumi.
wanda bayan kun Ambaci sosai.
Bayan wanda ya kasance ya mutu sakamakon ƙin ya khalafa wa Mu'awiya gurin bashi bai'a wanda muka ambata, gurin bawa ɗansa Yazidu bai'a wanda muka ambata, bayan ya mutu ne ya karkato akalarsa zuwa ga menene, zuwa ga Marwan ɗan Hakam, wanda shi ma Marwan da ya ƙi masa abin da ya yi, ya fahimci ba zai kai ga hadafi ba ta hanyarsa, ya kasance ya sauke shi ya ɗaura Sa'id. Duk ya ambata masa wannan Imam Hussein kenan. Sannan ya ambata masa irin tasalluɗin da ya yi akan al'umma tare da yi musu mu'amala wadda ta kasance so wadda ta kasance ta khalafa, ba ta yi daidai da menene shari'a ba, da kuma manhajin da yake iddi'a'in menene zai ci gabantar ko zai jagoranci al'umma a kai, wanda shine manhaji na shari'a wanda fiyayyen halitta ya zo da shi kuma ya tafi ya bar al'umma a kanta. Sannan ya ambata masa cewar yanda ya kasance zai yi su zai yi kasance zai yi aƙiba, zai yi mummunan ƙarshe, wanda ya kasance yana da irin wannan, tare da cewar duk abin da yake nema fa a cikin wannan duniya ɗin abu ne wanda ya kasance ya tunatar da shi abin da yake aikata da kuma irin menene sakamakon da zai samu, cewa duk abin da yake yi ƙoƙari domin ya samu a cikin ita wannan duniya fa abu ne wanda zai kasance zai wuce, abu ne wanda zai kasance na wani ɗan lokaci. Ya ƙara masa tare da cewar Allah yana da littafi wanda ya kasance la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha.
Allah.
Kaga kenan bayan ya ambata masa dukkanin
Wato nan za mu kira nasiha Imam Hussein alayhi ko kuma wa'azi za mu ko kuma
ya ba shi jawabi da cewar ta hanyar tuna masa irin ayyukan munanan ayyukan da ya yi, domin ya kasance ya fahimci da shi akan kansa ya tuna, sannan waɗanda suke tare da shi da irin wannan al'ummar da za ta zo irin wannan lokaci din ta san irin ayyukansa domin ta iya gano menene shaksiyarsa. Sannan kuma ya yi masa tunatarwar cewar fa wannan al'amari din da yake yi zai kai shi ga mummunan ƙarshe, sannan kuma abin da yake ta hadafi domin shi shine ba dai mulki ba da sauransu, to zai kasance misali abu ne mai hucewa kuma zai Na yan mudda ce kaɗan.
mudda ce kaɗan.
Sannan kuma wannan duk abin da ya yi, Allah yana da littafin da duk abubuwan da ya yi yana nan a cikinsa, ba da manyansu da ƙananansu suna nan a tattare, suna nan a cikin wannan littafi ɗin.
Allahu akbar. Ya Allah.
Ya ƙara masa da cewar shi ya ƙara masa da cewar a cikin abubuwan da ya ambata masa, sai zo sai malam ya ambata mana faƙara ta ƙarshe wadda take da gayar muhimmanci, ya yanke abubuwa masu yawa inda yake cewa ka sani cewar Allah bai manta da kai ba, bai manta da kai ba, bai manta da dukkanin ayyukanka ba.
To. Na'am. Allahu akbar. Abin da kake ba, eh.
Ta yaya? Me ayyukan da kake? Yake cewa ka kashe bisa zato.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bi ma'ana maza wani abu ya zo ba ka sami yaƙini ba, ba a ɗora shi kan ma'ayir ma'aunai na shari'a ba domin a tabbatar da abin da cewar ya cancanci cewar yanzu a kashe mai irin wannan aiki ɗin ko bai cancanci a kashe shi ba.
Eh. Na'am.
Bisa zato sai ya kasance ya kashe mutane.
An yanke masa hukunci.
Na'am, sannan kuma ya yi akhz, bi ma'ana ma ya yi uquba, ya yi kamu bisa tuhuma.
Inna lillahi. Ya riƙo. Ya Allah, inna lillahi.
Ba abin da yake da yaƙini ba, bisa kawai mutum ana tuhumarsa ana zarginsa da abu, sai kasance an kama shi an masa uƙubar da ba ita kenan ba.
La hawla.
Sannan ya ce kai umarni da ɗora ɗanka wanda ya kasance mai shan giya da wasa da karnuka
Inna lillahi. Eh, wanda kake kira cewa a zo a yi iri, a bi mai bai'a.
da duka irin wanda shine nam a zo a yi masa bai'a da irin wannan, wanda ko a lokacin jahiliya ba a shugabantar ko ya jagoranci mutum ya jagoranci al'umma mai irin wannan halayya ɗin.
Mai irin wannan halaye.
Yake cewa ba na kallon ka sai wanda ya kasance ya halakar da kansa, ya kuma halakar da addininsa, sannan kuma ya halakar da al'ummarsa, sai ya masa sallama.
Allahu akbar.
Wanda ita ce wasiƙar ko kuma ita ce amsar da ya kasance Imam Husaini ya ba wa Yazidu.
Amsa. Malam muna godiya.
Afwan.
Malam za mu je hutu, mun da insha Allah sai mu ƙara jin malahazozi da kuma tafsili akan ita wannan wasiƙa kenan insha Allah.
Khairan. Jayyid.
Muna godiya. To masu kallo, lokaci yayi na tafiya hutu. Za mu tafi, idan mun da insha Allah za mu sake haɗa ku da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah, malama mun dawo. Muna fatan kuna kasancewa tare da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa, wanda ita ce ta ɗauki nauyin gabatar muku da wannan shiri. To za mu tafi wajen malam insha Allah domin ɗora cikin wannan bahasi, kamar yadda malam Manji ya karanta mana amsa ta Imam Hussein ya zuwa Yazid ɗan Abu Sufyan. Malam mun sake dawowa zuwa gare ku insha Allah.
Alhamdulillah. A cikin ita wannan wasiƙa ɗin akwai abubuwa masu tarin yawa a ciki, amma abin da za mu taƙaito a kansa shine yadda ya kasance Imam Husaini ya ambata masa irin ayyukansa, wanda shi akan kansa da al'umma wancan lokaci ɗin har zuwa wannan al'umma ɗin, wanda ya kasance yana irin wannan ayyuka ɗin, to shi akan kansa da waɗanda suke bayansa ko suke tare da shi sun san cewar bai cancancu da mauƙifi da mansubi da guri irin na fiyayyen halitta ba.
To. Na'am, wato khalifanci kenan na ma'aiki.
Khalifanci na fiyayyen halitta. Don duk wanda ya zauna a wannan guri ɗin ko a wannan kujerar ɗin, me yake matsalawa?
Na'am malam.
Yana matsala fiyayyen halitta ne.
Allah, eh, na'am.
Yana ta hanyar menene aiki ko kuma tashi da irin aiki na fiyayyen halitta.
Wazifa, na'am malam.
Menene wannan wazifa ta asali ta asasi ta fiyayyen halitta? Shine kira ga al'umma domin dawowa ga wannan tafarki ɗin menene na shari'a wanda ya kasance fiyayyen halitta ya zo da ita, da waɗanda kuma ya kasance sun karɓa, ya kasance sun dawwama a kanta kuma sun ci gaba da tafiya a kan wannan manhaji ɗin ta ɓangaren ayyukansu, ibadunsu ko mu'amalolinsu.
Allahu akbar. Na'am, wato tausaya ma al'umma da kuma kiransu ya zuwa shari'a, ba wai a bi su ana kashe ba, ana kuma ana tuhumar su.
Na'am, da kawar la da kawar da zalunci da tabbatar da adalci.
Allah da adalci, Allahu akbar.
Wannan ita ce wazifa ta asali ta asasi ta ma'aiki, wanda ya kasance bayan shi da umarnin fiyayyen halitta, kamar yadda ya kasance afwan, bayan shi da umarnin Allah ta hanyar fiyayyen halitta, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya aiko fiyayyen halitta, haka shi ma da umarnin Allah ta hanyar fiyayyen halitta ya kasance ya ambaci waɗanda za su zo bayansa ɗaya bayan ɗaya domin tashi da irin wannan wazifa ɗin, domin ya kasance an kai ga hadafi gurin tabbatar da al'umma tare da sanar da al'umma waɗanda ba su sani ba da waɗanda kuma ya kasance da ba su za a samar da su a nan gaba domin tabbatuwa akan wannan manhaji ɗin.
Na wazifa ta ma'aiki. Na'am malam, ahsant. Ahsant. Na'am. Rahiman bil mu'minin. Na'am malam. Allah. Allah. Na'am. Ahsant.
Don haka hankali da fitra ta ɗan adam da ilimi yana hukunta cewar wanda zai kasance a irin wannan mansibi na fiyayyen halitta ko kuma a wannan matsayi na fiyayyen halitta ba zai taɓa siffantuwa da irin siffofin da Imam Husaini ya ambaci Muawiya da shi ba.
Ya Allah, inna lillahi.
Wanda kuma tarihi ya tabbatar da haka, tunda Imam Husaini ai ba kawai na farko Imam Husaini shaksiyarsa ga wanda ya san shi ne ba zai ambaci abin da ba haka ba, wa iyazu billah, ya girmama ga haka.
Eh, inna lillahi. Eh, ƙwarai. Wal iyazu billah.
Na farko kenan. Na biyu, sannan kuma abin da Imam Husaini ya faɗa sai da ya ambace shi tare da shawahid da misali da kafa dalilai ta hanyar ambatan ma sunaye waƙi'i ne, ba yawwa ba hasashe ba ne, wanda Imam Husaini ya girmama da ya yi hasashe, ya kasance ya ambace shi bisa menene ba da dalili da ambatan sunaye, wanda ko da a wancan zamani din har izuwa wannan zamani din, ga wanda yake so ya yi taƙiƙi zai iya yin taƙiƙi domin tabbatar da zantuttuka na Imam Husaini.
Eh. Wato abu ne waƙi'i ba wahami ba. Na'am aka, na'am, ahsantum malam. Allah. Eh, shi. Bincika, eh. Ahsant.
Kaga izuwa nan guri din zai kama dalili akan Muawiya idan ya ci gaba da tabbatuwa akan wannan mansibi din da kuma cewar sai ya ɗora ɗansa. Kaga Imam Husaini ya kafa masa menene dalili kenan.
Eh. Hujja. Na'am malam.
Sannan kuma zai kasance dalili akan wanda ya kasance tun a wancan lokaci din har wannan zamani din ya ci gaba da mai bi da karkata zuwa ga menene ɓangaren abin da ya shafi Muawiya, tare da mai da shi wani abin koyi ko kuma abin karɓa daga gare shi ko kuma abin bin manhajin shi Imam shi Muawiya.
Na'am. Ko kuma na'am. Ƙin karɓa da gare shi. Na'am malam.
Zai kasance masa hujja a nan duniya da kuma gobe kiyama, da kuma abubuwa masu yawa a cikin ita wannan nukta ɗin ta farko da Imam Husaini ya kasance ya ambaci Muawiya ko kuma ya tunatar da shi irin ayyukan da ya kasance yana yi.
Eh. Inna lillahi.
Na farko kenan. Na biyu sai ya kasance nukta ta biyu sai ya kasance yana yi masa nasiha da cewar abubuwan fa da yake yi domin su ba shine menene neman mulki da neman sarauta da neman shugabanci da neman tasalludi akan al'umma, to wannan abubuwa din zai kasance ba a mahallinsa suke ba na farko.
Allah. Allahu akbar. Na'am. Eh. Na'am. Aka.
Na biyu kuma sannan ko an same su ta kowace irin hanya da kowane irin sa'ayi, sawa'un wannan sa'ayi din, wannan ƙoƙari din shari'a ta yarda da shi ko ba ta yarda da shi ba, to ba abu ne wanda ya kasance menene dawwamamme ba, bal ma zai kasance zuwa wani ɗan lokaci, yan wata mudda zai kasance mutum ya rasa shi ta hanyar ko shi al'amari din ya kasance ya gushe yana raye, ko kuma shi wannan mutumin din ya kasance ya mutu amma al'amari din yana nan.
Allah. Na'am. Allah ƙwarai, eh, shi kenan.
Ta koma wace irin hanya zai kasance ya bar wannan al'amari din.
Allah. Eh. Bar wannan duniya ɗin, eh.
Don haka kaga wannan wata nasiha ce wadda ita ma za ta kasance hujja a kan kansa, sannan kuma ta kasance ibra akan waɗanda zai kasance za su zo, ta kasance dukkan abin da mutum zai aikata, sawa'un mai kyau ne ko mara kyau ne.
Allah.
Malam Abdullahi, abubuwa masu kyau da marasa kyau suna yin ishtiraki a wani guri.
Gafarta malam. Na'am. To.
Guri ɗin da suke yin ishtiraki, suke yin tarayya, shine cewar suna da mudda.
Allah.
Sawa'un mutum ya aikata mai kyau ko bai aikata mai kyau ba, akwai muddar da zai kasance wannan al'amari ɗin ko wannan fursa ɗin ta ƙare.
Na'am, eh. Wato akwai wata dama da Allah ta'ala yake ba mutum ko abin ƙwarai ko na mugunta, eh.
Yawwa, yawwa, sawa'un ko na mummuna. Sawa'un wannan al'amari ɗin mai kyau ne ko mara kyau ne, ko ba komai zaka ga cewar akwai rayuwa. Ko ba rayuwa mutum ya kasance zai kasance akwai tsufa da zai kasance yana raye ɗin abin ba zai iya yi ba.
Inna lillahi. Ƙwarai. Amma ba zai iya aikata abun ba, eh.
Ko babu tsufa, Malam Abdullahi, zaka ga cewar menene akwai dama.
Allah gata. Inna lillahi.
Mutum da rayuwar da ƙarfi ɗin, amma za ka kasance yanzu wannan damar menene babu ita.
Duk ta wuce.
To da kowane irin unwani wa'annan da muka ambata ko ba wa'annan ba, za ka ga cewar abu mai kyau da mara kyau sun yi ishtiraki gurin menene cewar suna da mudda, suna da lokaci, suna da lokacin da zai kasance sun kai ƙarshe.
Inna lillahi.
To me hammu da gam ɗin mutum daga lokacin da ya kasance ya samu irin wannan damar, ya kasance ya aikata aikin da zai kasance ya yi farin ciki da shi gobe kiyama, kamar yadda Imam Hussaini yake tunatar da Mu'awiya cewar Allah yana da wani littafi da yake wannan littafin dukkan abubuwan da mutum suka aikata ko mutum ya aikata, mai girma ƙarami ne ko babba ne, to yana face yana cikin wannan littafi ɗin.
Allah fi ma'awa, eh. Inna lillahi.
To kaga zai kasance ibra gare mu ta hanyar menene, ta hanyar cewa dukkan abin da za mu yi ta hanyar ibadan mu ce ko mu'amalan mu, daga kuma gurin wa za mu karɓa, to yana da tasirin da zai kasance idan mun yi mai kyau to za mu ga mai kyau tun a wannan duniya ɗin zuwa gobe kiyama.
Ya Allah.
In kuma ya kasance ba mai kyau ba ne, to shi ma haka. Nukuta ta uku ta ƙarshe yake tunatar da shi irin makomar wanda ya kasance ya aikata mummunan ƙarshe, ta yadda yake yin masa nuni cewar ya halakar da kansa, ya halakar da al'umma, ya halakar da addininsa.
Allah gata malam. La hawla wala quwwata. Ya Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wanda kuma haka kaga ba wannan ukuba ɗin ko kuma wannan makoma ɗin ba za ta taƙaitu ga Kawai shi Mu'awiya ba, bal za ta shafi har wanda ya kasance ya ba da gudunmawa ko ya ji daɗi ko ya bi shi ko ya karɓa daga gare shi ko ya ƙaddasa shi, ba sai an rayu zamani.
Inna lillahi. Ya Allah. A ko ba sai an rayu zamani ɗaya ba kenan gafarta malam.
Wannan tasiri ɗin kamar yadda ai shi kansa Imamu Husaini ya kasance wanda ya riko da shi, tasirin riko da shi ko a wancan zamani din ne har zuwa wannan zamani din yana da tasiri ga rayuwar wanda ya riko da shi wurin kaiwa ga sa'adarsa duniyarsa da lahirarsa.
Eh, na'am malam. Mhm. Eh. Allah. Eh. Har yanzu. Mhm. Allah.
Haka wancan ɗaraf din, haka wancan ɓangare din, mujarradin kawai ka yadda shi sa ai Malam Abdullahi muke malamai suke yin ishara, muke hakaito abin da malamai suke cewa na cewar dukkanin a kowace mustawa mutum ya kasance ya karkata ko ta hanyar misali ya karɓa ya aikata ne, idan ya kasance wannan ƙadiyya din tana da mawarta na aikatawa, sawan ɓangaren ibada ne ko mu'amala, ko kuma kawai mujarradin misali ya yi itikadi da wannan al'amari din, ya yi imani da shi, ya yarda da shi ko bai aikata ba, muƙaddara cewar bai aikata ba ne, ko kuma ita wannan matsala din ba ta da mawar din aikatawa, ko kuma a'a muƙaddara cewar ma ba imani ba, a'a mujarradin ya sani, sanin da zai kasance yana da tasiri, ya masa tasiri,
Allahu akbar. To. Allah. Eh. Ya Allah, akwai haɗari malam. Mhm. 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 To. Mm. Eh. Eh, ya yarda da shi ko da bai aikata ba. Na'am. Mhm. Wato itiƙadi kenan. Mhm. Mhm. Mm. Wato tarihi kenan muka nan ko kuma mu ce.
mujarradin kawai sanin wannan tarihi din, tarihin sanin wannan shakhsiya din, sanin da zai kasance ya yi tasiri a rayuwarsa, tasirin da zai kasance yana da daur a cikin sa'adarsa duniyarsa da lahirarsa, to wannan zai kasance abin da irin natijar da wancan na magabacin ya kai, to shi ma zai kasance ta same shi ko da bata kasance irin ta bizzat ba, amma zai kasance misali in mai kyau ce shi ma zai sami mai kyau, in mara kyau ce zai sami mai kyau, da daidai da mustawar irin abin da ya kasance ya aikata ko ya karkata ko ya yadda da abin da ya shafi wannan magabaci din.
Eh, ko wani abu eh. Mhm. Na'am. Daban da. Mhm.
Haka izuwa nan kenan zai kasance irin abin da Imam Husaini ya ambata mana na ya gurin tunatar da Mu'awiya na uquba da mummunan ƙarshe da halaka kai da addini da al'umma, zai kasance hujja a kansa kuma hujja akan wanda ya kasance ya yi maili ya karkata zuwa wancan ɓangare din a dukkanin mustawar da ya kasance ya karkata a kanta, sawa'un na aiki ne ko na ibada, na i'tiqadi ne ko mujarradin sani ne ko wani abu makamancin haka.
Mm. Ya Allah. La hawla quwwata. Allah Na'am malam.
Wa'annan afwan,
Akramakallah, na'am malam, mun ji waɗannan abubuwa ko kuma mulahazozi da kuma abin saƙon da yake ciki.
na'am.
Gafarta malam, akwai wata nukuta wadda shi Imam Hussein alaihi salam da cikin wannan abin da ke cewa Allah bai mance da kai ba.
Na'am.
Kenan da ya bar ganin cewa misali wannan dama da aka bashi kenan, eh, yayi abin da ya ga dama.
Malam Abdullahi, wannan ambatan cewar Allah bai mance da kai ba, bai mance da kai ba da ma'anar cewar in aka ce bai mance da kai ba tana da ma'ana ta gama gari, da ma'anar cewar dukkan abin da mutum ya sawa'un yayi mai kyau ne ko bai yi mai kyau ko bai yi mai kyau ba ne, Allah yana sane da wannan aiki din.
Na'am. Inna Mhm. Ahsantu malam. Mhm. Mhm. Eh.
Kamar yadda ya ambata masa wannan maqta din na aya din wadda take cewa la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha.
Allahu akbar. Na'am. Mhm. Eh, eh, ƙwarai. Mhm.
Kaga wannan la yughadir din a cikin wannan littafi din misali ne na rashin cewar Allah bai mance da dukkanin abin da al'umma suke yi ba, sawa'un mai kyau ne ko mara kyau ne, yake ƙara tunasar da shi akan haka.
Inna lillahi. Eh. Inna lillahi. Na'am. Allah. Mhm. Mhm.
Na farko kenan. Na biyu, a mafi yawancin lokuta waɗanda ya kasance sun kai wannan mustawa ɗin ta muƙami ta ɗoruwa akan al'umma, ta ƙarfi da kuwa, ta dama da aka ba wa mutum, za ka ga cewar a mafi yawancin lokuta mutum yana yin ihsasi, yana kaiwa wata mustawa da yake ihsasin cewar yanzu ya kai wata marhala wanda za ka ga cewar ya manta da Allah.
Gata malam. Mhm. Mhm. To. Ya Allah. Eh, ko ta halin ƙaƙa. La hawla quwwata. Eh. Na'am. Mhm. To. Bai iya sassautowa kenan.
Ya manta da Allah da ma'anar a nan guri ɗin cewa ta yaya za mu iya cewar ya manta da Allah, ta yadda zai kasance duka al'amuransa baya ɗora su akan manhaji na shari'a, wanda zai kasance ɗora su akan manhaji na shari'a zai kasance misdaƙi na cewar yana tunawa da Allah a dukkanin abin da zai yi, cewar mai shari'a ta ce a yi a nan, mai shari'a ta ce kar a yi a nan guri ɗin.
Inna lillahi. Mhm. Inna lillahi. Eh, bai cika bincikawa ba kenan.
Na'am, to wannan rashin yin haka ɗin yake nuna cewar ya manta da Allah.
Eh. Na'am.
Tunda ya tuna da Allah, yana sane da Allah, yana sa lamarin, yana sa Allah a cikin lamarinsa, to zai kasance komai yana yin sa menene akan menene a mahallin da ya kasance shari'a ta umarce shi, domin ita umarnin Allah.
To, na'am. Eh, ƙwarai. Eh. Wato kafin ya aikata.
Na'am, kafin ya aikata.
Na'am. Kafin ya aikata zai binciki shari'a mi tace.
Yawwa, domin ita shari'a menene umarnin Allah ce ta hanyar fiyayyen halitta.
Na'am, ahsantu. Allahu akbar.
Amma daga lokacin da mutum ya kai wannan mustawa din fa kam da yawa Malam Abdullahi zaka ga cewar da wannan ma'anar na rashin auna al'amura akan mahanga ta shari'a yake yin nuni da cewar da irin wannan ma'ana din ya manta Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi. Allah gata malam. Mhm. To. Bisa shari'a. Eh. Mhm.
To ma damar ya kasance mutum ya kai irin wannan mustawa din, shine Imam zaka ga cewar yana yin ayyuka menene waɗanda suka saba shari'a. To in ya saba shari'a nan guri din, yana da ma'anar cewar baya sa Allah a cikin al'amuransa. Daga lokacin da ya zo da cewar baya sa Allah a cikin al'amuransa, bi ma'ana maza ya manta Allah a cikin al'amuransa, ya manta Allah menene a zahiri na ayyukansa da suke bayyana.
Inna lillahi. Al'amarin na'am malam. La hawla quwwata
Wanda wannan yake Imam Hussein yake amfani da wannan damar yake nuni masa cewar to Allah shi kuma fa baya manta abubuwan da dukka kake yi, sawa'un sun yi daidai da shari'a ko ba su yi daidai da shari'a ba.
Inna lillahi. Ko sai dai inna lillahi.
Daidaito su da shari'a shi yake yin nuni da cewar kana sa Allah a cikin lamuranka. Sa Allah a cikin lamura yake yin nuni da cewar a cikin kowane lokaci kana cikin menene zikiri da ambatan mahaliccinka. Shi zikiri da ambatan mahalicci, Malam Abdullahi, ba sai da unwanin irin wannan unwani na baki ba, mutum ya rinka la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah ko wani abu makamancin haka.
Allah gata. To. To. Na'am.
Shi wannan yana da ma'anar zikiri menene a zahiri, amma akwai ma'anar zikiri wanda malamai suke ambata na batsini, wanda shi ne zaka ga cewar a dukkanin masadir, a dukkanin misdaƙoƙi ayyukan mutum, zaka ga cewar yana ambatan Allah, yana kallon Allah a cikinsu, yana ganin a cikin tasarrufat ɗinsa yana saka Allah a ciki, ta yadda zai rinka gano menene me Allah ya ce a yi a nan guri ɗin, me Allah ya ce kar a yi a nan guri ɗin.
To. To. Na'am.
Idan ya ga wani al'amari ya faru ko kuma wata haditha ta faru, ya ga girman Allah a ciki, ya ga sha'anin Allah da ikon Allah da ƙarfin Allah a cikin wannan al'amari ɗin.
Gata malam.
Wannan duk yana da ma'anar menene ambatan Allah.
Wato akarmakalla, a nan kenan za mu ce shi zikiri kenan ya kasu gida biyu.
Na'am, zai iya kasancewa ma ya kasu fiye da biyu ma, amma abin da ya fi, na'am, wanda za ka kasance mutum yana menene, yana ambata, yana salati fiyayyen halitta, yana ambatan Allah.
To akwai na aiki, akwai kuma gabaki,
Na'am, wannan duka nau'insa ne na zikiri.
akwai kuma ɓangaren aiki, za a ga aikin shi ke yana tuna Allah.
Na'am, akwai yana yin daidai. Na'am, akwai kuma ɓangaren tafakkuri ma.
Na'am.
Daga lokacin da ya kasance waɗansu abubuwa za mutum zai ga girman Allah, zai yi abu yana faruwa zai ƙaddasa Allah, zai ambaci Allah, zai ga cewar lalle Allah yana da iko, yana da tasalluti akan ita wannan duniyar da abin da yake cikinta da dukkanin sauran waɗansu hawadith waɗanda suke cikinta.
To ga wata mana. Na'am.
Wannan duka misdaqi ne na menene, na ambatan Allah subhanahu wa ta'ala.
Ahsant. Na'am ta'ala.
To don haka daga lokacin mutum ma damar Malam Abdullahi, mutumin da ya samu kansa a irin mansibi, a irin mauƙifi, a irin mahalli na Mu'awiya, ya kasance yana irin ambatan Allah da ɗaya daga cikin waɗannan ma'anoni ko kuma misalsalai da suke nuni da cewar ambatan Allah ne, to ba zai irin tasarrufi na Mu'awiya ba, wanda ya kasance Imam Hassan da Imam Hussein sun ambata mana su ba.
Na'am ahsant. Na'am. Na'am. Ga wata mana.
Wanda kuma idan ya kasance ba zai irin tasarrufi irin wannan ba, zai nuni da cewar menene, shi yana tuna Allah ta hanyar saka Allah a cikin al'amuransa, ta yadda zai kasance al'amuransa suna yin daidai da shari'ar da Allah ya umarci fiyayyen halitta ko kuma ya aiko fiyayyen halitta da shi, wanda zai kasance ya umarci waɗannan al'umma ɗin su tafi akan wannan al'amari ɗin, su tafi akan wannan manhaji ɗin.
Na'am. Ahsant.
Amma in ya kasance ya saba haka, to zai kasance misali baya saka Allah kuma ya manta Allah a cikin dukkanin al'amuransa.
Na'am.
Shi yasa Imam Hussein ya yi masa nuni da cewar to shi fa Allah bai manta da kai ba, kuma bai kasance ta yanda ta yaya ne bai manta da kai ba, saboda waccan aya ɗin da take yin nuni cewa dukkan abin da ka aikata yana nan a cikin wannan kitabi ɗin, yana cikin wannan littafi ɗin na Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah. Muna nan tare eh. Ta'ala. Na'am.
Wannan shine a taƙaice.
Ahsanta ga wata malam.
Malam Abdullahi, a cikin abin da ya shafi ajiya, bayan Sa'id ɗan As ya tura wa Mu'awiya na cewar mutane fa, domin Mu'awiya an ban manta ba ya turo shi da cewar ya karɓa masa bai'a ta hanyar shidda da ƙarfi ga dukkanin waɗannan al'umman mutanen Madina, domin ya fahimci Marwan ba zai iya kai shi ga hadafi ba.
Ga wata malam. To. Eh. Ƙwarai. Eh. Ba zai iya ba, yanzu aka turo mai tsatsauran ra'ayi kenan.
Ya na'am, in ban manta ba a cikin jawabin da Marwan, afwan, da Sa'id ya tura masa na cewar bai samu muwafaƙar mutane ba, bai samu goyon bayan mutane na wannan bai'a din ba.
Eh. Ƙwarai. Sosai. Sosai. Har ya masalta cewa da dawakai da kuma mazaje.
Yawwa, har ya ambata masa cewar ba shi da ƙarfi a kansu sai dai ko ta hanyar dawakai da kuma mayaka, ko kuma shi da kansa ya gabato da kansa.
To ya zo da kansa.
A daidai wannan gabar, na'am,
Allah gata malam, kenan nan afuwan gata malam. A nan cikin wannan abin tashbihi za mu ce cewa maza dawakai da kuma mazaje.
na'am,
Kenan ya ambata wani abu ne bai yana nuhin wani abu kenan.
ya ambaci cewar yana so a bashi ƙarfi da masu ƙarfi domin yaƙar wa'annan al'umma ɗin.
Eh, tun da dawakai da mutane sama in dai ba wani makami ai kaga ba wani abu yake ne.
Na'am.
Kenan yana nufin eh na'am ahsantum malam.
Eh, amma kinaya ce wadda take yin nuni sai an yi amfani da ƙarfi gurin neman, gurin samun bai'ar wa'annan mutanen Madina ɗin.
To Allah a tanƙwara al'umma.
Na'am.
Na'am.
A daidai wannan gaba ɗin da ya ce cewa sai dai ko yayi wannan ko kuma ya gabato da kansa domin ya ga irin matakan da za a ɗauka, bi ma'ana ma za ya zo Madina.
Gafarta malam. Eh, na'am, ya zo da kansa. Eh.
Zuwa nan gaba ɗin kaga ai malam mai littafi sai ya tsaya a daidai nan guri ɗin, sai ya shiga wata gaba wadda take yin nuni da cewar Mu'awiya ya turo masa wasiƙu zuwa gurin mutum huɗu, sannan kuma ta Imamu Husaini daban wanda ya kasance mun ambaci me ta kunsa a cikin ta Imamu Husaini, da kuma zuwa nan wannan gaba ɗin muka ambaci irin jawabin da Imamu Husaini ya bashi.
Eh, sai wasiƙu wasu. Khas, eh. Ƙwarai. Sosai. Ƙwarai.
To mu koma waccan gabar wadda yake ce masa Sa'id
To gafarta malam. Ta dawakai. Gafarta malam.
yake ce masa ya zo da kansa.
To. Ya zo ya sa ido.
Wani irin zuwa ya yi, kuma da ya zo me ya faru?
To.
Tun ma farko ya zo ko bai zo ba, da ya zo ya aka ya zo, sannan kuma me ya kasance ya faru?
Ƙwarai. Akwai za mu so mu ji me ake faruwa kenan.
Yawwa, wa ya hakaito wannan zance ɗin?
Gafarta malam.
Qutaiba yake cewa bayan an ambaci sun yake cewa bayan sun ambaci jawabi wanda yake yi nuni da cewar an ambata wa Mu'awiya jawabi wanda yake yin nuni da cewar mutanen Madina sun khalafa, sun ƙi su yi bai'a, kuma sun nuna ƙiyayyarsu a fili ta ƙin yi wa Yazid bai'a.
To. To.
Sai yake cewa sai ya kasance Sa'id ya rubuta wa
Gwamna.
afwan, sai Mu'awiya ya rubuta wa Sa'id bayan wannan ya riski Mu'awiya na cewar mutanen Madina sun ƙi su ba da goyon baya gurin yi wa Yazid bai'a. Sai shi Mu'awiya ya rubuto wa Sa'id ɗan As tare rubutu, ya rubuto masa wasiƙa tare da umartarsa ya karɓi bai'ar mutanen Madina zuwa ga Yazidu ko da ta kowane irin hali. Ya ƙara masa da cewar karkabar mutum ɗaya daga cikin muhajirun waɗanda suka yi hijira kenan, na'am, da kuma ansar, yawwa, karkabar mutum ɗaya tare da ‘ya'yayensu face sai sun yi wa Yazidu bai'a.
To. Inna lillahi. To. Daga Makka zuwa Madina. Na. To mutanen Madina kansu. To. To.
Kaga wannan bai ambata mana a can ba, amma wannan a nan a wannan ruwaya ta tarihi wadda ta zo daga gurin wanda Qutayba yake ambata ya nuna cewar ga irin abubuwan da ya kasance bayan Sa'id ya tura wa Mu'awiya jawabin rashin goyon bayan mutanen Madina ta hanyar ta yi wa Yazidu bai'a, to ga irin abin da ya kasance Mu'awiya ya turo masa.
Eh. Eh. Siga, eh. Bai a 'yan Madina. To.
Sai ya ƙara masa da cewar ta kowace irin hanya ya karɓa musu, ya sama wa Yazidu bai'a da gurin ansar da muhajirun da kuma menene da ƴaƴayensu.
Ya karɓo manya da yara.
Yake cewa amma kakka harraka ɗaya daga cikin waɗannan mutane ɗin, waɗannan su ne guda huɗu ɗin nan, kakka harraka su ta yadda zai kasance ka yi hujumi zuwa gare su.
To. To a dakata su daga baya kenan.
Su suwa kenan? Irin su Abdullahi dan Zubair, irin su Abdullahi dan Jafar, irin su Imam Husaini da makamantan, kar ka harraka su.
Gafarta malam. To su a intizari.
Amma su sauran mutane ka karɓi menene bai a su ta kowace irin hanya.
To.
Lokacin da ya kasance zancen Mu'awiya ko kuma na'am, da shi Mu'awiya, lokacin da ya kasance zancen Mu'awiya ko kuma rubutun Mu'awiya ko kuma wasiƙar Mu'awiya ta isu zuwa gare shi, sai ya yi ƙoƙarin sai ya karɓi bai'ar mutanen Madina ta kowace irin yanayi.
Wannan wasiƙu ake ta musaya tsakanin gwamna da kuma Mu'awiya kenan. To.
Lokacin da saƙon Mu'awiya ya iso ga shi Sa'id bin As.
Ya iso na'am. Sa'id bin As. Na'am malam.
Amma ma al'asaf sai ya kasance bai samu muwafaƙar kowa ba.
To da mutanen Madinan da muhajirun ɗin da yara da manya ɗin da aka ce.
Na'am, na'am, bai samu muwafaƙar su ba. Sai ya rubuta wa Mu'awiya cewar menene ba wanda ya kasance masa bai'a fa a cikin mutanen Madina.
Har yanzu. To.
Sai Mu'awiya yake gaya masa a cikin wannan wasiƙa ɗin, shi Sa'id yake gaya masa cewar wa'annan mutane ɗin da su da mutanensu, wa'annan mutane da ya ce kar ya muwajiha ɗinsu, kar ya fuskance su, yake cewa ba su yi masa bai'a ba, ba su yi bai'ar da ya kasance za ta kasance ga Mu'awiya ga Yazidu ba.
Ka eh. Eh.
Yake cewa da za su kasance su wa'annan mutane ɗin sun yi maka bai'a, su wa'annan guda huɗu ɗin, to zai kasance gabaki ɗaya mutane za su kasance sun
Eh. Guda huɗu kenan. Ah, su ne suka kange kenan al'umma.
yi wa Yazidu bai'a. Na'am, su suka katange al'umma.
Na'am.
Zai kasance sun yi wa Yazidu bai'a ta hanyar da zai kasance babu wanda zai kasance ya khalafa.
Na'am. Ba zai to na'am.
Na'am,
Dama kuma yana neman Waɗanda ba su ba da haɗin kai ba.
Yawwa. Sai Mu'awiya Yawwa, ya ce ga matakin da za a ɗauka, su wa'annan mutane ɗin da kace kai in muwajaha ɗinsu, ya ce su ne suka hana sauran mutane ɗin, ko kuma bai'ar su ce ta hana sauran mutanen gari yin bai'a, wanda ya kasance da sun yi maka bai'a to zai kasance duka mutane za su yi maka bai'a, ba za su yi wa ɗanka bai'a ta hanyar da zai kasance ba za a samu ɗaya daga cikin mutanen Madina wanda zai kasance bai yi bai'a ba.
kamar ya ɗan haska mai kenan.
Sai ya rubuta wa Mu'awiya wannan zancen. Sai Mu'awiya ya ƙara rubuto masa cewar tare da umartarsa na cewar kai ya harraka wa'annan mutane ɗin, A bar su.
a bar su. Na'am.
Har sai ya zo da kansa.
To.
Kaga a nan guri din mun dawo waccan gabar da take yin nuni da cewar Sa'id ya ce masa ko a yi amfani da dawakai da ƙarfi ko kuma shi ya zo da kansa. To yanzu an zo gabar da shi Mu'awiya zai zo da kansa. Ta yanda ya kasance Mu'awiya ya gabato zuwa ga Madina. Bayan duka wannan an samu fashal, ba a samu abin da ake so ba. Kamar yadda ya kasance ba a samu ta hanyar Marwan dan hakan ba, ta hanyar Sa'id din ma shi ma ba a samu ba. Sai ya kasance ya zo da kansa zuwa Madina. Ya fuskanto Madina. Lokacin da ya kasance ya kusanto zuwa Madina, bi ma'ana ma ya kusa shigowa zuwa Madina. Siyasa ta zamani din Malam Abdullahi sai ta hukunta cewar Imamu Husaini da Abdullahi dan Abbas za su tare shi a wajen Madina har su shigo cikin Madina. Wani anan daidai wannan gaba din zai tambayi cewar a duka irin wannan yanayi din da duka irin wannan rashin bai'a da Imam Hussein ya yi wa Yazidu, ga irin amsar da ya bayar, me zai sa ya fita har wajen gari domin tarar Mu'awiya zai shigo Madina?
da kuma amsar da ya bada, Kuma ya san hadafin shi.
Ya san hadafin shi. A irin wannan guri din shine zamu ba da amsar da muka saba bayarwa a baya, cewar wazifa iri ɗaya ce, amma a da ɗin wazifa ko kuma gabatar da wazifa tana da marahil, ta yadda zai kasance a wani lokaci din za a ɗauki mataki domin ya kasance ko dan kar shi wancan muƙabil, ɗarafin muƙabil ɗin ya kai ga hadafinsa, ko kuma a'a shi wanda ya kasance wazifa tana kansa ya ɗauki mataki domin ya kasance ya kai ga hadafinsa. Ta yaya? Ta yadda zai kasance a wani lokaci ɗin, kamar idan muka ɗauki min babil mithal, matakin da Imam Hussein, matakin da Imam Hassan ya ɗauka na sulhu ne domin ya kai ga hadafinsa, ta yadda zai kasance mutane sun iya tabbatuwa akan manhajin da fiyayyen halitta ya basu. Sannan a lokaci guda ba a kai ga wata marhala ba, tunda wannan mustawar da ake ciki ba ta kai ga hukunta cewar a zubar da jini ko a yi wani abu makamancin haka ba. Sai kasance a yi sulhu shine abin da ya kyautu da dacewa. A waɗansu gurare da dama za mu ga cewar kamar idan muka ɗauki kissa ko kuma abin da ya shafi Imam Rida, za mu ga cewar menene ya karɓi waziranci na mai sarautar wannan lokaci din domin menene ya kai ga wani hadafi tare da hani
ga wani abin kuma,
tare da hani ga wani abin kuma, domin da idan bai karɓi wannan ba to zai kasance wannan masarauci na wannan zamani din ba za a iya hana shi abin da zai yi ƙoƙarin aiwatarwa ba. Sannan kuma shi Imam Rida ba zai kai ga wani hadafi da yake so ya kai gare shi ba. A ire-iren waɗannan guraren akwai abubuwa da dama, akwai yanayi da dama da yake hukunta ya kasance sun tashi da wani abu wanda a zahiri al'umma ko kuma waɗanda ba su yi dirasar haƙiƙanin abin da yake faruwa ba za su ga cewar to meye hikimar da za ta kasance har ya kasance imami bayan ya san mawƙifin wannan bawan Allah ya kasance ya yi mu'amala da shi irin wannan mu'amala ɗin. Kamar a daidai irin wannan lokaci ɗin muga cewar Imamu Husaini ya fita ya tarowa shi Mu'awiya domin ya kasance ya shigo da shi gari. Wanda idan muka dawo kamar yadda kuke isharar da nuni, idan muka dawo za mu ga cewar wani irin abu ne ya faru lokacin da ya kasance Mu'awiya ya tunkaro Madina har ya kasance gab da zai shigo cikin Madina, ya kasance Imam Husaini da Abdullahi dan Abbas sun kasance sun tare shi a wajen Madina.
Ahsantum malam. Malam muna godiya sosai, Allah saka alkhairi. To masu kallo, an sake mana ishara lokacin koma hutu yayi. Saboda haka idan mun da insha Allah za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya magana. Ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo mun sake dawa kuma yanzu haka layi buɗe ke Domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya yi magana. To ku biyo mu mu koma wajen malam insha Allah kafin lokaci ya halinsa. Malam, mun sake dawowa zuwa gare ku. Malam, mun ji kun yi mana bayani yadda hali ko yanayi ya kai ga cewa lalle yanzu shi Mu'awiya shi ne zai shigo Madina, kuma kun yi ishara cewa a wannan lokaci ɗin yanayi ya ba da cewa shi Imam Hussein alayhi salam da kuma shi Abdullahi bin Abbas ko cewa su ne za su yi istiqbal ɗin, wato su ne za su tarbe shi kafin ya shigo cikin Madina ɗin. To akar makalla za mu ce kenan a nan ya abin ya kasance kenan insha Allah.
Malam Abdullahi, bayan Imam Hussein, Mu'awiya ya tunkaro Madina, sai ya kasance yanayi da maslaha da lokaci ya hukunta cewar Imam Husaini da Abbas ya kasance sun tare shi a
To. Na'am. Na'am. Da Abdullahi bin Abbas.
Da Abdullahi bin Abbas, afwan, a wajen Madina.
To.
Saboda menene? A wannan lokaci din, daga cikin abubuwan da za a iya fito da shi ko a iya darasa su ko a iya fahimta gurin fitar Imam Husaini zuwa wannan guri din, duk da abubuwan da suke faruwa na rashin fahimta tsakaninsa da Mu'awiya, wanda wannan rashin fahimta din, abu na farko da ya kamata mu fahimta cewa su a imma na Ahlul Baiti ba suna rashin fahimta da mutum ba ne abin da ya shafi zatin su, zatin mutum ko shaksiyar mutum.
Na'am. Na'am. To. Na'am malam. Allah. Na'am ga.
Shi bi ma huwa huwa ba shine hadafin su ba. A'a, suna rashin fahimta da shi ne daga lokacin da ya kasance yana ƙoƙarin khalafa umarnin Allah da karkatar da wazifar da fiyayyen halitta ya tafi ya ba al'umma a kai zuwa wata jiha, ta yadda zai kasance ita wannan al'umma din ba za ta kai ga sa'adar ta ba duniyar ta da lahirarta akan wannan al'amari din ne. Don haka shaksiyar Imam Husaini ba matsalar ba ita ce matsalar Imam Husaini ba. Mu fahimci wannan tun farko.
Wato shakasiyar Imam
Afwan, shaksiyar Mu'awiya ba ita ce matsalar Imam Husaini ba.
Ahsant. To na'am ga.
Ba bi ma'ana maza ba Imam Husaini yana ko faɗa da shaksiyar Mu'awiya ba ne, shi bi ma huwa huwa ba yana da adawa da shi ba ne.
Yana adawa da shi ne. Na'am malam.
Na farko kenan.
Na'am.
Su dukkan inda kaga sun samu matsala da mutum, to ya samu matsala da umarnin Allah ne da manhaji na fiyayyen halitta, ta yadda zai karkatar da al'umma daga kan wannan manhaji din. Ita kuma wannan shi kuma wannan al'amari din shine asalin asasin wazifar su, wanda ya kasance fiyayyen halitta ya tafi ya bar su akai, kuma ya umarci ita wannan al'umma din da ta yi riko da su domin su shiryatar da ita akan wannan manhaji din. Don haka daga lokacin da ya kasance wa iyaz billah sun girma akan haka, bi ma'ana maza sun sakaci, afwan, sun yi sakaci, wannan ta'abiri din kwata-kwata ba sun girmama gare shi, amma saboda ƙaziyar ta fito fili wanda ba haka ba ne, daga lokacin da ya kasance mu kaddara sun bar al'amari din ko kuma sun yi sakaci zuwa gare al'amari din, to zai kasance wazifar da fiyayyen halitta ya tafi akan ya tafi ya bar su ya tafi ya bar su akanta ta gurin ya kasance su dawo da al'umma kan manhaji ko kuma su sanar da al'umma kan wannan manhaji din, zai kasance ba za ta cika ba.
Ahsant.
Don haka ba zai kasance su kau da kai ko kuma su yi sakaci akan wannan wazifar da fiyayyen halitta ya dora su akan ba.
Kenan na'am ga ta malam. Kenan a taƙaice za mu iya cewa ne wani lokaci kuma ka wasu a'imma suna yin abu ne don tausaya ma na bayan shi wannan mutum wanda ya kauce ma shari'a, don tausaya musu su fahimci ina aka dosa.
Ahsantum, ahsantum.
Na'am.
Sannan kuma ƙari akan haka, daga lokacin da ya kasance, don haka saboda sanin irin wannan wazifar da ta hau kansu, sai ya kasance kuma sannan ba suna faɗa ba ne ko kuma suna muwajahar shaksiyar mutum ba ne, sai ya kasance mawƙifin da Mu'awiya yake da shi a wannan lokaci ɗin ya hukunta cewar su fita su tare shi ɗin domin isar da wani saƙo.
Na'am. Eh, na'am. Eh. Ahsant.
Kafin mu je ga saƙo ɗin, me mawƙifin Mu'awiya a wancan lokaci ɗin?
Eh.
A wancan lokaci ɗin, tun lokacin da ya kasance wanda zai karanta tarihi zai na'am,
Lokacin da Imam Hussein Hassan ya yi shahada, abin da ya tashi da shi ne kun karanta mana cewa yana so a maɗan shi bai'a.
na'am, to amma mawƙifinsa a wannan lokaci ɗin, wanda tarihi ya tabbatar da haka, yana matsayin kamar duk Al'umman musulmai, balma ba al'umman musulmai ba, dukkanin al'umma, Mu'awiya a wannan lokaci din shine shugabansu.
Sai wannan. Shine na'am, ahsanta, ƙwarai.
Su kuma Imam Hassan, afwan, Imam Husaini a Madina, ko ba su ne shugabanni ba a matsayin gwamna, tunda shi yana da gwamnoninsa, kamar a farko shine Marwan, da na biyu kuma shine Sa'id, amma suna daga cikin gagga-gagga ko kuma manya-manya na fusakun Madina, wanda ya kasance su ne kamar dattijai na Madina, kuma suna da al'umma a bayansu, ta yadda za mu tabbatar da haka yadda lokacin da Sa'id yake turawa Mu'awiya cewar mutane sun ƙi masa biyayya sakamakon su waɗannan jagorori ɗin sun ƙi yin biyayya, ta yadda da sun masa biyayya sauran mutane ma za su yi.
Eh. Eh. Na gari.
Kaga kenan Imam Hassan, afwan, Imam Husaini yana daga cikin manya-manyan mutane dattijai waɗanda suke da faɗa aji.
Na Madina.
Don haka amma wannan mustawar da suke da shi a Madina da kuma mustawar Mu'awiya da yake da shi a ƙasa baki ɗaya, in sahar ta'abir, yana hukunta cewar tun da yanzu wanda zai zo a matsayin wanda yake matsala shugabanci na al'umma gaba ɗaya zai zo wani yanki waɗanda kuma su a wannan yankin su ne manya-manya, su ne masu faɗa a cikin sahar ta'abir wanda ake ganin su a wannan lokaci ɗin.
Ƙwarai. Musulmi, eh.
Idan ba su tarbe shi ba, mai al'umma za su fahimta?
Je suka tarbe shi ba. Na'am. Za su fahimci akwai wani abu ƙasa.
Za su fahimci cewar Malam Abdullahi suna faɗa da zatin Mu'awiya ne, suna faɗa da shaksiyar Mu'awiya ne, ta yadda za su fahimci al'umma, za su fahimci cewar har a hakaito wa wannan al'umma din cewar kamar Imam Hussein mansibin Mu'awiya yake so, ko muƙamin Mu'awiya yake so, ko irin sarautar Mu'awiya a Hassanto sarautar Mu'awiya yake so, ta yadda gashi har ya zo wani guri wanda ya kasance Imam Hussein ana kaddara shi a wannan guri din, amma ya kasance bai iya fitowa ya menene ba, ya tarbe shi ko ya mai maraba ko wani abu makamancin haka ba.
To, eh. Akramakallah. Ah, eh. Yanzu sai a juya abin kuma, eh, na'am, akrama. Allah. Eh. Ya ce yana adawa da shi. Eh.
Don haka ma damar idan ya kasance kuma al'umma ta fahimci cewar faɗa ne na mutum da mutum, faɗa ne na shaksiya kawai, faɗa ne wanda ya taƙaitu akan wani mansibi, akan wata sarauta kawai, ba wanda zai kasance ya yi menene, ya yi tawajjuhi, ya yi kallo.
To. Na'am. Ya fahimci abin da kuma abin.
Na'am, sai ya kasance Mu'awiya ya ci gaba da tafiyar da al'umma akan wannan manhaji din wanda ya saba wa irin wazifar da take kan Imam Husaini. Sannan kuma zai kasance shi ma Imam Husaini ana masa kallo irin na Mu'awiya, ta yadda zai kasance kawai ana rigima ce wadda ta kasance za a iya cewa tsakanin dangi wa'inda ya kasance suna ƙoƙarin ya kasance kawai kowa ya samu ya yi tasalludi akan al'umma, ya samu mulki, ya kasance shine menene masarauta.
Kokuwa ce suke tsakaninsu.
Na'am, kokowa ce suke tsakaninsu, ya kasance shine mai sarauta, mai faɗa aji a wannan zamani din, wanda ya kasance al'amari din kwata-kwata ba haka ba ne.
Ahsant.
Shi Imam Husaini yana kallon Yazidu a matsayin wanda ya khalafa abin da Allah ya yi umarni da shi ta hanyar fiyayyen halitta, wanda zai kasance al'umma ta tafi a kansa ta kai ga sa'adar su duniyarsu da lahirarsu.
To ga ta malam.
Da irin wannan unwani din ne, da irin wannan kallo din ne, ba da unwanin shaksiyarsa ko kuma zatinsa ko kuma shi akan kansa bai ma huwa huwa ba ne, wanda rashin fitowarsa zai hukunta haka, zai tabbatar da haka.
Na'am, ga ta malam.
Don haka ɗaya daga cikin hikimomi ɗin fitowarsa shine kawar da wannan tunani ɗin, kawar da cewar shi yana faɗa da Yazidu ne da Mu'awiya ne bai ma huwa, a'a, ba wannan shine dalili ɗin ba.
Na auya.
Don haka a taƙaice idan mun fahimci wannan muƙaddima ɗin ko kuma wannan shimfiɗa ɗin da waɗansu wanda suke da yawa a bayan haka ɗin, wanda malaman tarihi, malaman
Eh. Sira.
ɓangaren sira ta wannan ɓangare ɗin sun faffaɗi, sun ambaci ire-iren waɗannan, kuma mun ga misalsalansu a kan waɗansu a'immomi ɗin daban waɗanda ba su ba, wanda ba Imam Husaini ba, wanda muka ba da misalsalai a baya, wanda idan mutum ya koma sira zai ga a waɗansu lokuta ɗin a'imma suna mu'amala da waɗanda ya kasance sun khalafa musu, sun tsaya gaba gare su.
To. Na'am, ahsant. Ƙwarai. Da Imam Rida alayhi salam. Ƙwarai. An san sun ka, eh.
Wannan mu'amalar ba tana hukunta cewar a'a sun yarda da abin da suke tafiya akai ba ne, ko kuma a'a babu matsala ba ne, ko kuma a'a wani abu ne wanda yake da sulhu ko wani abu makamancin haka. A'a, suna isar da saƙon cewar ba da zatin sa ba ne suke yin abin nan.
Ahsant.
A'a, akwai wani manhaji ne wanda ya khalafa, wanda suke ƙoƙarin sanar da al'umma, wanda idan ya kasance al'umma ta fahimta to zai kasance sun gano cewar wancan taraf din ba shine yake tare da gaskiya ba, shine kan manhaji na gaskiya ba. Su a imma su ne suke manhaji na gaskiya, su ma ba wai akan kansu cewar wai saboda sun fi wancan ba ne, a'a, saboda umarnin Allah ne na cewar su tashi da wannan aiki din domin su karkato ko kuma su tabbatar da al'umma akan wazifar da ya kasance fiyayyen halitta ya tashi kuma ya tashi da ita kuma ya tafi ya bar su akan ta domin su ci gaba da tabbatuwa akan ta.
Su hito su haɗi, eh, ga aiki kenan. Na'am, ahsant.
Malam Abdullahi, lokacin da ya kasance Mu'awiya ya tunkaro Madina, sai ya kasance
Imam Hussein.
Sai ya kasance mutane sun fita domin menene? Istiqbal ɗinsa, domin menene? Taryarsa. Har ya kasance Imam Hussein da Abdullahi bin Abbas ya kasance suna cikin wannan mutane ɗin. Mu'awiya bayan ya ƙaraso sai ya musu marhaba, ya musu sanni da zuwa, kamar ya musu godiya irin tararsa da suka yi. Har yake siffanta Imamu Husaini da cewa ɗan gidan 'yar fiyayyen halitta, yake yabansa tare da juyi Yawa, ai har ya karkato zuwa ga ɓangaren mutane, yake cewa wa'annan mutanen guda biyu ko kuma wa'annan dattijan, ya kira su da sheikh.
Nan gaban mutane. Za a yi kamfen siyasa kenan.
Yake cewa Na'am, yake cewa wa'annan mutane ɗin guda biyu su ne manya dattijai na 'ya'yan Abdulmunaf.
Gafarta malam. To, ga wata mana sama aka tafi kenan.
Na'am, yake ƙara girmama su, yake ƙara koɗa su da cewar su ne dattijai a wannan lokaci ɗin na abin da ya shafi dangi ko kuma kakanni wanda suka zo salsala zuwa ga fiyayyen halitta, tare da menene?
Gafarta malam.
Karɓar su da fuska mai far'a, tare da yin magana da su, da Imam Hassan da shi Abdullahi dan Abbas kenan, tare da juyawa zuwa gare su ta yadda zai nuna wa mutane cewar menene? Ba shi da wata matsala da su, ta yadda zai yi magana da wannan, sannan ya murmushi da wannan, ya yi wannan dariya da makamantan irin wannan.
Ba da matsala da su. Kai, Allahu akbar.
Har ya kasance ya shigo cikin Madina tare da al'umma da su Imam Hassan da shi Abdullah dan Abbas.
Malam.
Har ya kasance da ya shigo cikin Madina, mutane da yara suka rinka yi masa sallama, har ya kai ga menene? Masaukinsa. Daga nan wannan lokaci din sai ya kasance shi Imam Hassan da Imam da Abdullah dan Abbas, Imam Hussein afwan, da Abdullah dan Abbas, ya kasance sun yi insirafi, ba ma'ana maza sun bar shi, sun bar Mu'awiya a wannan lokaci din.
Hussein.
Wanda natijar haka din, natijar da take cikin wannan, da rashin fitowarsu, al'umma me za su fahimta?
Yace, Lalle akwai
Cewar fada suke da shaksiyar Mu'awiya domin samun irin matsayin da Mu'awiya yake kai, ko kuma domin sai sun kawar da shi domin su samu irin wannan mansibin da Mu'awiya yake kai. Don haka zai kasance natija Na'am.
Yanzu an kauda shi. An kauda wannan matsala ɗin.
Ahsantum.
Na'am,
Zai kasance natija da su da Imam Hassan da Imam Husaini da Mu'awiya ba su da wani bambanci kenan. Dukkan su menene suke nema? Matsayi suke nema domin samun tasalludi akan abin da ya shafi lamarin jagorancin tafiyar da musulunci da musulmai. Bayan wannan ta faru, kaga izuwa nan, Malam Abdullahi, mun ga cewar Mu'awiya ya shigo Madina kenan.
To, ya shigo.
Da kuma irin menene yanda ya kasance Imam Husaini ya yi menene? Mu'amala tare da shi, wanda zai bayyana mana cewa Yau mun ga wannan sura ɗin.
Mun ga wannan sura ɗin. Kuma an ɗauka da kamara, an ga lalle ga halarta kowa da kowa.
Ahsantum. Wanda za mu ga cewar a ƙarshe abin da zai zo nan gaba zai ƙara bayyana mana da cewar Imam Husaini ba da shaksiyar Mu'awiya yake muwajiha ba, ba da shaksiyar Mu'awiya yake da matsala ba. Daga nan sai kasance Mu'awiya me mataki na farko da ya fara ɗauka shine waɗannan mutane guda huɗu ɗin a nan guri ɗin, Qutaiba.
Bayan ya shiga fada kenan.
Na bayan ya shiga dai Madina.
Madina ɗin.
Qutaiba ko dai ya kasance ya hakaito abin da muka hakaito a baya na cewar Mu'awiya ya tura wasiƙu ta hanyar Sa'id dan As wa'annan zuwa gurin wa'annan mutum huɗu din, shine Imam Husaini da Abdullahi bin Yazid da Abdullahi dan Umar da kuma Abdullahi bin Zubair afwan, da Abdullahi dan Umar da Abdurrahman bin dan Abubakar. Ko dai irin wannan abin ya hakaito shi Qutaiba, ko kuma a'a, wata sabuwar wasiƙa ce Mu'awiya din ya ƙara tura musu domin akan kowane ɗayansu, domin ya kasance ya samu muwafaƙar su ta yi wa Yazidu bai'a. Bayan ya shiga Madina, wannan abin ma ya ƙara faruwa, ko dai ya ƙara faruwa afwan, ko kuma a Qutaiba ne ya ƙara maimaita abin da ya kasance mun ambata a baya. Amma sai ya kasance bai samu menene ba, bai samu muwafaƙar su ba. Da bai samu muwafaƙar su ba, a rana ta biyu mai Yazid, mai Mu'awiya ya tashi da shi bayan ya shigo Madina, a rana ta biyu sai ya kasance ya zauna a majalis ɗinsa, bi ma'ana ma za ko a fadarsa ko a gidansa ko wani abu makamancin haka.
A nan Madina.
Da ya zauna a wannan fada ɗin tasa, sai ya umarci mai masa iso, wanda yake yi masa isan duk wanda ya zo gurinsa, Ya umarce shi da cewar kar ya ba wa kowa izinin shigowa inda yake, kowaye a cikin mutane, ko da kuwa ya kasance yana da kusanci tare da shi. Bi ma'ana ma za duk wanda ya zo, kowaye, ko da yana da kusanci da Mu'awiya, to kar ya umarci wannan mai masa izo din, kar a ba shi dama ya shigo inda yake.
A dakata, Ka a ba shi dama.
Sai ya tura risala, ya tura saƙo zuwa ga Imamu Husaini da Abbas, su wa'annan mutum biyu ɗin da suka je suka tare shi.
Guda biyu.
Kaga a nan guri ɗin zai yi nuni da irin tasirinsu a cikin al'umma, su wa'annan mutum biyu ɗin, ta yadda da ba su je wannan tarayya ɗin ba, zai kasance al'umma za ta fahimci cewar menene suna faɗa da zatin shaksiyar Mu'awiya ne.
Akwai wani abu,
Wanda idan daga nan in al'umma ta fahimci haka, to zai kasance misali ga baki ɗaya saƙon zai canza, ƙadiyyar za ta samu matsala, za ta canza na cewar yanzu Imamu Husaini ba yana sa'ayin komar da al'umma kan tafarkin kakansa ba ne, a'a, yana ƙoƙarin yadda ya kasance Mu'awiya ya tabbatar da kansa da kuma ƙoƙarin tabbatar da ɗansa akan wannan mulki ɗin, shi ma abin da yake ƙoƙarin yi kenan. Sai ya kira su su biyu, kiransu su biyu yake tabbatar da menene girman su da kuma irin tasirin su a cikin al'umma. Sai ya tura musu Imam Hussein dan Imam Ali da kuma shi Abdullahi dan Abbas. Sai ya kasance Abdullahi dan Abbas ya rigayi Imam Husaini gabatowa.
Imam Hussein.
Da ya gabato ya sama masa guri wanda ya zaunar da shi a ɓangaren hagunsa.
To.
Shi ma Imam Husaini daga baya sai ya kasance ya ƙaraso, ya tanada masa guri ya zauna a ɓangaren damansa. Har ya kasance yana tambayar Imam Husaini ya 'ya'yan ɗan uwansa suke da kuma waɗanda ya kasance suna tare da shi. 'Ya'yan 'yan uwansa a nan guri ɗin, 'ya'yan 'yan uwan Imam Hassan. Yake tambayar sa ya suka kasance, ya al'amuransu yake, ko ma dai da wani unwani, sai ya kasance yana tambayar sa sha'anin 'ya'yan Imam Hassan.
To. Allah, ta'aziyya ake mishi kenan. Da kuma tambayar su.
Imam Husaini yake ba shi amsa a wannan lokaci ɗin. Bayan sun zauna a wannan ɗaki ɗin su nawa? Su uku. Sai yake ƙoƙarin yayi godiya ga Allah tare da godewa Allah.
Ta. Wani usulubi za a tawa da shi, na'am.
Na'am, tare da yi wa fiyayyen halitta salati da nuni da cewar ya zo da risala wadda ta kasance domin fitar da mutane daga cikin mazmunin abin da ya faɗa, domin fitar da mutane daga cikin duhun zalunci zuwa mai da su ga menene adalci, da cewar fiyayyen halitta ya isar da saƙonsa har ya kasance ya bar wannan gidan duniya ɗin, da ma'anar cewar dai ya yi wata muƙaddima.
Na'am. Na'am.
Bayan duk wannan sun faru, sai yake ce musu abin da ya shafi al'amarin Yazidu wani abu ne wanda ya kasance dukkan ku kun sani, da shi Imam Husaini da shi abin da ya shafi
Ta. To. Abdullahi bin Abbas.
Abdullahi bin Abbas. Sannan yake cewa Allah ya sani cewar shi Mu'awiya yake cewar yana yin muhawala, yana yin ƙoƙari ne akan al'amarin da ya shafi ita wannan al'umma ɗin.
Ta. Na'am.
Dukkan abin da yake yi domin tabbatar da Yazidu akan cewar ya khalifance shi bayan shi, yana ƙoƙari ne domin menene ci gaban ita wannan al'umma ɗin, ta yadda zai kasance ya kare dukkan wani halal da za a samu, dukkanin wata matsala da za a samu, amma ta wata hanya ta ɗora ɗansa Yazidu.
Tausaya ma al'umma.
Don haka a nan guri ɗin me yake ƙoƙarin isar wa wa'annan mutane guda biyu, Imam Hussein da Abdullahi ɗan Abbas, cewar ba wai maslaharsa ba ce ko kuma san su ya ɗora Yazidu ba ne ko wani amma makamancin haka.
Su fahimci abin da ake ciki.
A'a, ya ga cewar maslaha al'umma ba za ta ci gaba da dawwama ba sai ta hanyar menene ɗansa Yazidu.
Yazid. Na'am.
Yake ƙara musu da cewar dukkan ƙoƙarin da yake yi a ido buɗe da ayyukan da yake yi duk domin ya kasance ya bayyanar da ma'anar Yazidu ne domin a fahimci salahiyarsa gurin irin sauke nauyin da yake kan wannan al'umma ɗin ta hanyar ɗora su akan hanya madaidaiciya domin su ci gaba da dawwamuwa akan menene abin da ya kasance menene maslaha gare su. Ya ƙara da cewa ku ɗin nan ku biyu kuna da fadl ta ƙaraba, kuna da ɗaukaka ko kuma falala ko fifiko na cewar ku kuna da wani kusanci.
Ko fifiko. Na'am.
Wannan kusanci din kaga zai saka menene dukkan yana yi musu nuni da cewar muna da kusanci tare da ku, wanda zai kasance idan kuka salahince kuka yarda da wannan al'amari din, to kaga dukkanin sauran al'umma wa bil khusus na Madina su ma za su kasance sun karɓi wannan al'amari din. Yake ce masu kuna da falala ta kusanci, sannan kuna da kutura, kuna da ilimi mai girma mai ƙarfi, sannan kuma kuna da menene kamala ta muruwa, ku dattijai ne, ta yadda zai kasance misali dukkan abin da za ku yi zai kasance menene a mahallinsa, ta yadda zai kasance duk idan kuka karɓi wannan al'amari din sauran al'umma ma menene duka za su karɓa. Sai yake cewa wayannan abubuwan da duk kuke da shi, to shi ma Yazidu fa yana da dukkanin irin wa'annan.
Allahu akbar.
Yake cewa dukkan su wa'annan min zalika inda Yazid, duka idan wa'annan al'amari shi ma menene Yazidu yana da shi.
wannan martabobi da fadaloli
Sannan kuma ƙari akan haka wanda ya kasance bin gan shi ba a tattare da ku da kuma waɗansunku, wanda ya kasance Yazidi yana da shi, shine dacewarsa da wannan mansibi din na jagorancin tafiyar da al'umma bisa wannan manhaji din na shari'a da fiyayyen halitta ya tafiyar da al'umma a kanta. Kana ji Malam Abdullahi?
Wato Akramakallah, anan da farko an yi tasawi, yanzu kuma an zo an fidda Yazidu shine afdal.
An ƙari. Eh, yana da ƙari akan wannan abu muwasafat ɗin da kuke da shi, Yazidi yana da shi.
Shine An yi tasawi kenan
Sannan kuma amma na'am, a wannan marhala ɗin.
A wannan marhala.
Amma kuma yana da wani ƙarin al'amuran wanda yake ku shi Mu'awiya yake cewa ban gan shi a tattare da ku ba, kuma a tattare da waninku wanda ba ku ba, wanda ya kasance shi kuma Yazidi yana tare da shi.
Allah. Da an yi kunnen doki, amma yanzu ya zarce.
Ya zarce su. Wanda ya kasance Yazidi yana da shi, wanda zai kasance wanda yake da shi shine yake da aulawiyyar jagorancin al'amuran musulmi da musulunci, wanda ya kasance al'umma fiyayyen halitta ya tafi ya basu akai, kuma yake fiyayyen halitta ya yi umarni da a tabbatu akan wannan manhaji din. Wanda ya yadda da wannan ƙaulin Mu'awiya, to zai tabbatar da cewar ɗayan biyu, ko bai san ya jahilci al'amura, ya jahilci tarihi, ko kuma ya kasance bisa san rai, bisa san zuciya, idan har ya kasance ya yarda da wannan akwal ɗin na Yazidu, afwan, na Mu'awiya. Yake cewa ƙari akan haka, tare da iliminsa da sanin sunna da alƙur'ani, shi Yazidu, tare da kuma haƙurinsa wanda zai iya
Ya Allah. wanda su wancan ba a ambace su gare su ba.
Na'am, wanda haƙurin hilm da yake da shi, da faɗin ƙirji da haƙurin da yake da shi, wanda zai ba shi damar iya tafiyar da al'amuran musulunci da musulmai.
Allah Allah, dama jagoranci an ce na mai babban ƙirji.
Na'am. Da haka duk ya wasafta menene Yazidu da wannan muwasafat ɗin, tare da nuni musu da cewar ku kuna da wani kima da martabar da idan kun karɓi wannan al'amari ɗin, to zai kasance menene da suka sauran al'umma za su karɓa, wanda za a kai ga natija kwalli ɗaya wahida wanda za ta kasance Yazid ya samu sarari, ya samu dama wanda zai kasance ya tafiyar da menene ita wannan al'umma ɗin a kanta, wanda insha Allahu a jalsa ta gaba za mu kawo haɗin da yake ba su misali da cewar fiyayyen halitta kullum hammu da gam ɗinsa shine al'umma, tabbatar da wannan risala ɗin, kuma al'umma ta tabbatu akan wannan risala ɗin, ta yadda ya kasance a baya ma ba ƙaraba ba ce ta tafiyar da al'amari ba.
Allah.
Don haka a nan ma lokacin da fiyayyen halitta ya tafi ya yi wa fati, don haka a nan ma ba dole dole sai wanda ya kasance suna da ƙaraba ba ne, sai ɗan uwan fiyayyen halitta ne zai tafi da al'amura ba.
Abu ne buɗe yake.
Na'am, yake ba su da waɗannan musalsalai ɗin.
Cancanta shi ake ba.
Yawwa, wanda zamu ga bayan wannan ambato ɗin, zamu ga wani irin jawabi a daidai wannan guri ɗin kuma Imamu Husaini ya bashi da kuma shi Abbas ɗin sun bashi, sannan kuma me ya biyo baya.
Ahsantum malam.
Afwan.
Malam, muna godiya sosai, Allah saka da alheri.
Afwan.
To malam, za mu ce a nan lokacin ma ya sake kawo jiki.
Khairan.
Insha Allah anan za mu dasa aya insha Allah.
Jayyid.
Muna godiya sosai, Allah saka da alheri. To masu kallo, a nan za mu naɗe tabarmar shiri ɗin. A nan madadin ni da na gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban baƙonmu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.